Fulani wanda yanzu haka ya tona asirin su Bello Turji Kacalla tare da manufofinsu a dangane da ta'addancin da suke yaɗarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. To amma dai kafin mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum da wannan muke so mu ce da Allah ku fara biyo mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakikanin gaskiya ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata, duba da yanayin yadda muka ji ta bakin shi kansa shahararren ɗan ta'adda inda yake kora maganganu tare da jawabai a dangane da abubuwan da suka sa su ta'addanci da kuma ganin cewa ba za su taɓa yin nadama akan ta'addancin da suke yi a cikin ƙasa Najeriya ba. Wanda a cikin maganganun nasu har suka yi kausan lafazi tare da shi kansa gwamnan jihar Sokoto da kuma shi kansa gwamnan jihar ta a Kaduna, wanda ana ganin cewa gwamnan jihar Kaduna shi kaɗai ne gwamnan jiha wanda ya kasance bai cikin hautsini tare da kacaniya tare da hargitse-hargitse wajen ganin cewa ana fama dai da ɓangaren matsalar ta'addanci a ɓangarori daban-daban kamar Maiduguri tare da Sokoto tare da Katsina. Lalle babu shakka waɗannan garuruwa sun fi samun matsalar tsaro. Lalle babu shakka idan dai har ana maganar matsalar tsaro, to fa lalle dole ne a sako su a gaba wajen ganin cewa su ne waɗanda suke ba da ake ba da cikas a wayannan ɓangaroruwa daban-daban. Sai dai kuma a wannan lokaci shi wannan ɗan ta'adda ya fa yi wa a shi kansa gwamnan jihar Kaduna babban ƙalubalanta akan cewa haƙiƙanin gaskiya a daidai wannan lokaci yanzu ne zai tabbatar da cewa ya ɗaura kafar wando ɗaya da su. Su kuwa in dai ba su ga kawo ƙarshen duk wani mara kirki ba a cikin wannan jihar ta cikin Kaduna, to lallai ba su cika sunansu 'yan ta'adda ba. Sannan kuma sun tabbatar da cewa sai sun yi kuɗi da jihar Kaduna, sannan kuma babu wani mai isa da wai isa ya hana su akan irin wannan ƙuduri da suke da shi. Lallai haƙiƙanin gaskiya 'yan ta'addan sun kai sun kawo ta kai inta har ganin cewa za su iya aikata laifin ma ba tare da sun rufe fuskar su ba, wanda kuma an gane sun gani suke babu wani abu da zai iya faruwa. Tunda dukkanin wani ɗan ta'adda wanda zai kasance ya je yi wa mutane manya-manyan mutane rashin mutunci a gida kuma ya ɗauko masu mutane waɗanda suke masu daraja da girma a wajensu, fa lalle babu shakka in dai har zai dawo gida, to ka duba irin cakwakiyar da zaka tsinka idan har ya kasance babu wani a tare da kai lokacin da 'yan ta'addan suka zo. Wannan shine gaskiyar jawabi a dangane da 'yan ta'addan tare kuma da irin dirar mikiyar da suke wa mutane wanda suke musu babu zato babu tsammani, wanda har waɗansu mutanen suka fara zargi da kuma ikirarin ganin cewa ko su kansu 'yan ta'addan sun kasance suna da waɗansu masaniyoyi ne a dangane da irin abubuwan da suke faruwa na yau da kullum, wanda waɗansu mutanen suke ganin cewa kuma 'yan ta'addan ba su da wayo, sannan kuma ba su da wata gogewa in banda ta su ɗauki mutane su je su yi kidnapping ɗinsu da cewar sai an kawo masu kuɗin fansa. A wannan ɓangare a shi suka fi ƙwarewa, don haka su a nan ne malamin su ya koyar da su karatu irin yadda za su zauna da 'yan adam. In ta wuce wannan al'amari, to fa lallai babu shakka babu abin da suka sani. Shi dai wannan matashi Baleru Fakai ya bayyana wa manema labaran mu yau yau ɗin nan kan cewar ga dalilin su na yin ta'addanci. Ya ce tun farko ƙungiyoyin banga, wato dai 'yan bijilantin, sun daɗe suna kashe Fulani 'yan uwansa, sai dai ba a samu wani mutum ɗaya da ya ɗaga wasu kansu a 'yan bangan yatsa ba akan cewar su bar abin da suke yi, wannan abu ba daidai ba ne. Sannan kuma ana kallo, ana ji, ana gani suka yi asarar hatsatsansu da suka yi amfani da su a gona. Sannan kuma ya ƙara da cewa lalle babu shakka an yi musu zalunci iri daban-daban. Sannan ya ce ko shi nan yana da shanu guda 1,000, wanda ya tabbatar da waɗannan shanu guda a su kansu 750, to fa ya tabbatar da cewa mahaifinsa ne wanda ya ci gado a wajensa. Ya kuma tabbatar da cewa ya ci gadon gonaki da dama. Sannan kuma amma daga bisani an dawo da shi cikin an dawo da shi bare yana ci gaba da rayuwa. Ma'ana dai ita kanta gwamnati ta gurguntar da mutanen duk da suka sa yaƙinin su a kanta, wanda ya tabbata da cewa wannan matashi ya girma da ita kanta ɓangaren abin fansa. Lallai babu shakka shi yasa su ma suka fara tunanin yaya za a yi su ɗau fansa ga irin wannan al'amura da aka aikata musu a cikin ƙasar ta Najeriya. Da cewa dai su kansu 'yan Fulanin yanzu haka an ka tambayi wani kuma zai sha bamban da yanayin yadda wancan ya gaya ma, sakamakon babu wata magana takamaimai tsayayya, wanda ake ganin cewa wannan duk ta'addanci da suke yi suna yi ne ba tare da dalili ko hujja ba. Sai dai fa masu iya magana sun ce fa ruwa baya tsami banza. Duk inda ka ji an ce da kai gangam, inda ka ji gangami, to fa lalle babu shakka tabbas akwai labari.
Don haka akwai labarin yiwuwar cewar wannan al'amura sun faru a dangane da su kansu 'yan Fulanin Najeriya, wanda kuma ba a fito an ba su haƙuri ba saboda yanayin yadda ake raina rayukansu a cewar su. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci, lokaci ne irin wanda ya zo na fuskantar kai, wanda ya kamata a ce an zauna an yi zube ban ƙwarya tsakanin 'yan ta'addan da su kansu al'ummar gari, kan ganin cewa menene abin da yake faruwa har yanzu suka ƙi shirya junansu. Hakikanin gaskiya wannan al'amari ne babba wanda ya kamata a ce gwamnatin ƙasa Najeriya ta aiwatar, wanda talakawan su kansu za su yi farin ciki tare da nishaɗantuwa a dangane da irin wannan hukunci da ita kanta gwamnatin ƙasar Najeriya ake tunanin cewa za ta yi domin kawo ƙarshen dukkanin waɗansu 'yan ta'adda da suka addabi ƙasa ta Najeriya. Wannan shine daidai, sannan kuma shine babban makasudi, sannan kuma shine babban maudu'i. Idan dai har aka tabbatar da hakan kuma aka tsaya akan kalmomi masu nagarta, to fa lalle babu shakka za a samu a ci gaba. Amma a wannan lokaci ba daidai ba ne, lalle babu shakka ba daidai ba ne. Lokaci shine nan yanda yake gwada mana menene abin da yake a cikinsa, ba da yanayin yanda mu kanmu ba mu da ikon da za mu sarrafa zuwan gobenmu. Da haka dole sai dai mu jirayi Allah Subhanahu wata'ala har ya tsarin da ya yi a cikin goben, kuma har ya kai mu goben, domin mu ma mu gani da idonmu, domin mu ce da Allah alhamdulillah. Domin ko a bakin kura kake dumu-dumu, to ka fi gode Allah Subhanahu wata'ala, domin shi ne nan ya yi ka, sannan har kurar ta ganka ta ji tana so ta ci. Babu shakka a wannan lokaci muke so mu ce Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ƙara kare su kansu dakarun sojojin ƙasarmu masu ƙoƙarin yin aiki na gari. Wanda dai duk wani mai aiki na gari, to fa lallai babu shakka aikinsa bai zama na gari. Duk wani mai aiki na sharri, aikinsa babu yadda za a iya zama aiki irin na gari. Don haka a dole ne a cikin ƙasar ta Najeriya a yanzu haka a samu maslaha tsakanin 'yan ta'adda da su kansu jami'an tsaron ƙasar Najeriya, wanda shine nan zai haifar da maslaha, sannan kuma shine zai haifar da ɗa mai ido. Muddin ba a samu maslaha ba a dangane da al'amarin da ya shafi ɓangaren tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya, to fa lallai babu shakka akwai sabuwar wata ƙura wanda ya tabbata da cewa babu yadda za a yi ta samu ruwan wankuwa wannan ƙurar, sai dai in Ubangiji Subhanahu wata'ala shi da kansa ya kiyaye sannan kuma ya kare. Duba da yanayin yadda 'yan ta'addan kullum suke kumfar baki akan cewa su fa lalle lalle babu gudu babu ja da baya, sannan kuma sun tabbatar da cewa zaluntar su aka yi, kuma su ma shi yasa suke so su rama daidai da abin da aka yi masu, wato dai wai daidai daidai wuta daidai masara, abin da suke so su ce kenan. Don haka tunda dai an tabbatar an zalunce su, to fa a ba su su ɗau fansa. Daidai kuma duk a cikin wannan maganganun ɗaukar fansan da suke yi, har yanzu babu wani wanda ya fito ya nuna cewar lalle babu shakka yana da kyau a saki 'yan ta'addan ba, ko kuma ya kamata a ce 'yan ta'addan an rabu da su, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa 'yan ta'addan su ɗin masu laifi ne. Nan kuma an tabbatar kuma babu canji, babu gudu babu ja da baya. Lalle babu shakka 'yan ta'addan masu laifi ne, duba da yanayin yadda ya kasance suke ɗaukan mutane babu dare babu rana, wanda kuma suke ganin cewa idan suka ɗauki mutanen shine daidai a tunaninsu, sannan kuma suna ganin cewa lalle babu shakka ƙasa Najeriya kamar barkatai take irin sauran ƙasashe. Sai dai kuma har yau ba fa abin haka yake ba. Allah ƙasa Najeriya lalle ba ta yi lalacewar da za a shigo mata da makamai ba, sannan kuma ƙasa Najeriya lalle babu shakka ba ta yi lalacewar da za a zo a mayar mata da ita kanta ƙasar a lalatacciya ba, sannan ita kuma ƙasa Najeriya ba ta yi lalacewar da za ta zo ta ce a bata miya ba. Haƙiƙanin gaskiya dole ne akwai wani abu takamaimai wanda ake so a gano a tattare da 'yan ta'addan, wanda shine tasarifin sarrafa 'yan ta'addan. Idan dai har aka samo abin da ya sa su kansu 'yan ta'addan suke ci gaba da ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya ba tare da ɗagawa al'ummar ƙasa a hankali ba, tare da ɓata musu lokaci, to lallai babu shakka za mu yi farin ciki tare da walwala da nishaɗi da annashuwa, duba da yanayin yadda ya kasance. Lallai babu shakka ita dai a wannan rayuwa ta koma lallai dole sai kana da shi za a yi da kai. To a yanzu haka dai a ita dai wannan ungulu ta faɗa bakin shamuwa, bi ma'ana dai ƙasar malam gaje ƙasar, bi ma'ana dai ita kanta ƙasar ta Najeriya yanzu haka tana ƙauna wajen ganin cewa an tsaftace dukkanin waɗansu 'yan ta'adda da kuma ɓata gari waɗanda suka addabi ƙasar suka hana ta sakat. To masu mu na yau da kullum, duka duka kenan wannan rahoton kenan wanda muke ɗauke da shi a dangane da 'yan ta'addan da suka addabi ƙasa Najeriya. A nan muke so mu ce ku biyo, ku ci gaba da biyo mu da subscribers, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.